Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na addinin Musulunci da kuma na gargajiya, tare da ba da shawarwari da kuma addu'o'i ga waɗanne irin cututtuka da suke damun ‘yan adam. Yau insha Allahu ta'ala ina so in kawo muku bayani akan yadda ake haɗa magungunan waɗansu cututtuka guda 10, wasu manya-manyan cututtuka daga cikin manya-manyan cututtukan da suke damun ‘yan adam, musamman a waɗannan lokaci. Abu na farko, za mu yi bayani akan yadda ake haɗa maganin fitsarin kwance, ko na manya ko na yara, ko matan aure masu fitsarin kwance, ko ‘yan mata, ko maza magidanta, ko kuma yaran da shekarunsu suka kai lokacin da ya kamata su daina fitsarin kwance amma ba su daina ba. Abu na farko da za a iya gwadawa shi ne za a iya samun fasakari ko fasakwari, sai a daka shi. Idan aka daka aka tankaɗe, sai a dinga ɗibar kamar rabin cokali ana zubawa a cikin zuma, sai mai lalurar ya dinga lasa. A yi haka tsawon kwana 5 zuwa sati ɗaya, insha Allahu za a samu waraka. Sannan za a iya samun baƙin magani, amma wato ainihinsa sassaƙen tsamiya ne. In aka samu sassaƙen tsamiya aka daka shi, sai a tankaɗe, sai a dinga zuba kamar rabin cokali a cikin miya, mutum ya ci abinci da shi. To shi ma a yi haka kamar kwana 3 zuwa kwana 5 ko sati ɗaya, in buƙatar a zarce har satin ta kai. Insha Allahu mai larurar zai daina. Sannan za a iya samun kaba, ainihin kaba wadda ba a riga an saƙa maficin da ita ba, sai a jiƙa. In aka jiƙa a ruwa, sai mai larurar ya dinga sha, shi ma kamar kwana 5 zuwa sati ɗaya, in Allah ya yarda za a daina fitsarin kwance. Sannan za a iya samun sassaƙen sansami da kuma ƙiraren haka, sai a haɗa. In aka haɗa aka daka, shi ma sai a dinga ɗibar kamar rabin cokali, sai mai larurar ya dinga sawa a cikin zuma yana sha. Shi ma insha Allahu za a samu waraka in dai aka yi tsawon kamar kwana 5 zuwa sati ɗaya. Abu na biyu shi ne maganin zazzaɓin malaria. Maganin zazzaɓin malaria, za a iya samun ganyen gwanda guda ɗaya, sai a samu ganyen goba kamar guda 10, sai a samu ganyen rai ɗore wanda shi ma adadin nasa zai kai kamar adadin yawan ganyen gobar, sai a haɗa su waje ɗaya, sai a kirɓa, a dafa, a tace, a sa zuma, sai mai larurar ya dinga sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, ya yi kamar kwana 3 yana sha, ya shanye wannan haɗin a tsawon kamar kwana 3. To in Allah ya yarda, in dai zazzaɓin malaria ne, za a samu waraka tun daga ranar da aka fara sha. Amma in Allah ya yarda, in mutum ya sha da safe, kafin yamma ma in Allah ya yarda zai soma jin canji a jikinsa. To sai a shanye wannan haɗin a tsawon kamar kwana 3, amma duk sanda za a sha ya zamanto da ɗuminsa ake sha. Sannan idan ta ɓangaren masu lalurar ulcer ne, shi kuma abin da za a yi shi ne za a iya samun garin bagaruwa, amma ainihin bagaruwa ta gida ba ta Larabawa ba, sai a samu garin rawaya. Rawayar ita ma akwai wadda ta ɗan fi a kalar rawaya ɗin sosai, ta fi turuwa, wadda wasu suke ce mata 'yan Nijar. Don aka samu wannan garin bagaruwar da garin rawayar, sai a haɗa su, adadinsu ya zama adadi yawa ɗaya ne. In wannan cokali 3 ne, wannan ma ya zama cokali 3, sai a haɗa su waje ɗaya, sai mai larurar ya dinga ɗiba kamar rabin cokali ana jiƙawa a ruwa, idan ya jiƙu sai a sha. To shi ma a yi wannan tsawon kamar kwana 5 zuwa sati ɗaya, insha Allahu za a samu waraka. Sannan za a iya jarraba wata hanya kuma, shi ne a dinga zuba garin kuka kamar cokali ɗaya a ruwa, a ɗan kaɗa shi haka, sai mutum ya samu ya shanye, ko ya ɗan sa zuma don ya ji daɗin sha. To in Allah ya yarda, shi ma aka yi kwana 5 zuwa sati ɗaya, za a samu waraka daga lalurar cutar ulcer. Sannan kuma za a iya samun shi garin bagaruwar shi kaɗai, a daka shi ya yi laushi sosai, a tankaɗe shi, sai mai larurar ya dinga ɗiban a kamar rabin cokali yana zubawa a cikin madara ta gwangwani, sai ya sha. To ko da irin wanda yake kasa yin azumi ne saboda lalurar ulcer, insha Allahu ta'ala za a samu waraka, mutum zai warke daga matsalar cutar ulcer. Sannan kuma lalurar ba za ta dinga takura masa yadda zai zamanto ya kasa yin wasu al'amura nasa ba. Ta ɓangaren masu fama da matsalar ciwon siga, su kuma za a iya samun ainihin ɓawon kwakwa.
Kwakwar ruwa, in aka samu ɓawonta sai a daka shi ya yi laushi, sai mai larura ya dinga ɗiba kamar cokali ɗaya yana jiƙawa a ruwa, in ya jiƙu sai ya sha. To insha Allahu ta'ala mutum yana sha kamar kwana 5, sati ɗaya, ana kuma ɗan gwada masa jininsa. Sannan za a iya samun shi ainihin wancan kwanson nasa wanda ake ɓarewa. Mu ba a fiye kawo mana shi ba, ba a fiye kawo mana kwakwar har da shi a jiki ba, amma shi ainihin wancan ɗanyen da ake ɓarewa shi ya ma fi wannan busasshen saurin saukar da wannan larura ta ciwon siga daga jikin mutum. To kowanne aka samu mutum yana sha kuma ana auna masa sukarinsa, in Allah ya yarda za a samu waraka daga wannan matsala. Sannan kuma abin da ya shafi ciwon siga ɗin, za a iya samun garin gamji, sai a samu kamar cokali 2, sai garin ɓaure shi ma cokali 2, sai yaɗiya cokali 3, sai a samu habbatus sauda ita ma cokali 3, sai garin tafarnuwa shi kuma rabin ƙaramin cokali. Sai a haɗa su waje ɗaya, a dinga tafasa rabin cokali, idan ya huce sai a sha kullum sau ɗaya har ya ƙare. To shi ma wannan ana yi, ana kuma yin gwaji. In dai wannan haɗin ya ƙare, to sai kuma mutum ya je a sake duba masa jininsa. In Allah ya yarda za a samu waraka, za a warke daga ainihin wannan larura ta diabetes. Abin da ya shafi ciwon hanta shi kuma za a iya samun garin marke cokali 2, sai garin rawaya shi ma cokali 2, sai na'ana'a ita ma a samu cokali 2, sai ganyen zurman, garin ganyen zurman kenan, shi ma cokali 2, sai garin tafasa ita ma cokali 2, sai habbatus sauda ita kuma cokali 1. Yadda za a yi shi ne sai a haɗa su waje ɗaya, a dinga jiƙa rabin cokali ana sha kullum sau ɗaya har ya ƙare. Idan ya ƙare ɗin, in an ga akwai buƙatar a sake haɗawa, to sai a haɗa, ko kuma in ya ƙare sai mutum ya je a ba shi labari ko a ba shi bayani a wajen likitoci cewa yaya hantar tasa take yanzu, kuma mutum shi yana sha ma a jikinsa yana jin sauyi insha Allahu ta'ala. Kuma in aka yi hakan za a warke daga ciwon hanta. Sannan abin da ya shafi cutar sikila, wato sickle cell, ita kuma abin da za a haɗa shi ne idan mace tana haifar yara masu sikila, to abin da za a yi shi ne sai a samu man habbun rashad, ainihin man nata a samu mai kyau, ko kuma a samu habbun rashad ɗin ta ainihi wanda da Hausa muke kira da jan algaru, sai a samu a daka. In aka daka sai a samu man zaitun, a zuba wannan habbun rashad ɗin a ruwa, a ɗora a kan wuta, a dinga ba shi wuta kaɗan kaɗan. Idan ta dahu sai a samu wannan man zaitun ɗin a zuba a ciki, sai a ci gaba da dafawa har sai ruwan ya ƙone ya zama saura man, sai a ɗiba a tace, sai a ajiye wannan man da shi za a yi amfani. Idan kuma an samu ainihin man nata na kwalaba, to sai a siya a ajiye. Idan mace ta haihu, da zarar ta haihu an yi wa yaro wanka, sai a shafe masa gaba ɗayan jikinsa da wannan habbu rashad ɗin, wannan mai na habbu rashad. To in Allah ya yarda yaron nan ba zai zama sikila ba. Sau ɗaya ake yin wannan. Yana da kyau a yi wa yaro ko ran da aka haife shi ko kuma daga ranar da aka haife shi zuwa kwana 3, amma kada a bari ya ɗauki lokaci ba a yi masa ba. In Allah ya yarda idan aka yi haka yaro ba zai zama sikila ba. Idan kuma yara ne da suka soma girma ko manya wanda suke da wannan matsala ta sikila, shi ne abin da za a yi shi ne a samu garin ganyen mangwaro, ganyen mangwaro, to garinsa za a samu cokali 3, sai garin taura shi kuma cokali 2, sai garin shammar, in an daka shammar ɗin kenan shi ma ya zama gari, sai a ɗebi cokali 3, sai garin ararraɓi wanda wasu suke kira da suna hannu ko a ce irkusus, amma ararraɓi ɗin an fi gane shi da Hausa. To shi ma sai a samu cokali 3, sai garin karas, a samu karas a ɗan yayyanka shi, a baza shi a guri mai kyau ya bushe a daka, to sai a ɗibi garin nasa, sai a ɗibe shi shi kuma kamar gwangwani ɗaya. Yadda za a yi sai a haɗa su waje ɗaya, a dinga tafasa rabin cokali, mai lalurar ya dinga sha kullum sau ɗaya. Za a iya sa zuma idan ana so ya yi daɗin sha.
To in Allah ya yarda, mai lalurar sikila sarai zai warke daga wannan larura idan an yi wannan haɗin. Abin da ya danganci masu lalurar hawan jini, shi kuma abin da za a yi shi ne sai a samu kuzbara, bayan an daka ta ta zama gari kenan, sai a ɗibi cokali 2, sai a samu garin kanya shi ma cokali 2, sai garin ɗorawa shi ma cokali 2, sai a samu garin zaitun cokali 2, sai garin mangwaro, wato shi ba sassaƙen ko ganyen ba, ainihin mangwaron za a samu a ɓaɓɓare shi a shanya shi ma a waje mai kyau. Idan ya bushe sai a daka shi, sai a yi garinsa. To shi ma za a ɗibi, shi kuma cokali 1 za a ɗiba, sai kuma sai a dinga jiƙa cokali 1 ana sha kullum har ya ƙare, sai a yi gwaji, idan da sauran hawan jinin sai a sake haɗawa. To in Allah ya yarda, in dai aka jarraba wannan ta ɓangaren hawan jini, za a samu waraka. Kuma maganin hawan jini wannan da muka yi bayani, mutum ya zama yana sha yana zuwa asibiti, kada har sai jinin naka ya zo ya yi low kuma, don yana da inganci sosai wajen saukar da abin da ya shafi hawan jini. Ga masu ciwon ƙoda, su kuma abin da za a yi shi ne za a samu sassaƙen bishiyar kuka, sai sassaƙen mangwaro, sai a samu garin kurkum kamar rabin ƙaramin cokali. Kurkum ɗin nan a dinga neman masu kyau, ka tambayi masu magani su gaya ma gaskiya mai kyau ne, ko kuma ka siya wanda ba a riga an niƙa ba, don wasu su ne masa haɗi da wani abu, amma za ka iya siyan wanda yake ba a daka ɗin ba, sai ka siya ka daka. Idan aka tashi aka ɗibi rabin cokali na garin kurkum, sai shammar shi ma a ɗibi cokali 1, sai zaitun shi kuma cokali 2, sai a haɗa su waje ɗaya a jiƙa, sai mai lalurar ya dinga sha a har tsawon sati ɗaya. To in Allah ya yarda za a samu waraka daga ciwon ƙoda. Kuma mutum yana shan magani, yana zuwa asibiti, yana samun shawara wajen likitoci. Abin da ya shafi lalurar ciwon kansa kowace iri ce, abin da za a yi shi ne za a samu garin sabara cokali 3, wanda ita sabara dama an san ita kaɗai ma warkar da ainihin ciwon kansa take yi. To amma za a samu garin sabara cokali 3, sai a samu garin maramiyya ita ma cokali 3, sai garin sarƙaƙiya, ita ma sarƙaƙiya ita kaɗai ma tana kashe ainihin cutar kansa. To sai a samu garinta cokali 3, sai garin girfa cokali 1, ita ma girfa ita kaɗai wannan aikin take yi. To sai a samu aduwa kamar gwangwani ɗaya. In aka tashi yadda za a yi, sai a samu ruwa kamar lita 5, ma'ana ‘yar ƙaramar jarka kenan, sai a zuba wannan aduwar a ciki. In aka ɗan ɓaɓɓare ta kenan, sai a dinga ba shi wuta a hankali a hankali, za a ga wannan aduwar ta narke saura ƙwallayen, sai a cire ƙwallayen a tace wannan ɓawon, sai a zuba waɗannan ragowar garurrukan a ciki, a ci gaba da ba shi wuta a hankali a hankali. Bayan ya dahu sosai yadda ya kamata, sai kuma a tace. Idan aka tace, sai a dinga shan kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma har ya ƙare. To in Allah ya yarda za a samu waraka daga cutar kansa. Bayan an shanye wannan haɗin, ana buƙata sai a sake haɗa wani a ci gaba da sha. Kuma ana so in za a sha ya zamanto da ɗan ɗuminsa, a ɗan dinga ɗumamawa idan za a sha. Abin da ya shafi matsalolin jinnu ko kuma matsalolin sihiri, za a iya samun sassaƙen gawo da sassaƙen katsari da kuma sassaƙen marke, sai a haɗa su waje ɗaya a jiƙa, mai larura ya dinga sha. In Allah ya yarda, in dai mutum ya kwanta larura ana zargin cewa an masa sihiri ne ko aljani ne a jikinsa, za a samu waraka. Idan ta fuskar turare ne ake so a yi, za a iya samun ƙaimin ƙadangare, sai a ɗan daddaka shi, a ɗan rage masa wannan ɗan haki-hakin haka, a ɗan daka shi, sai mutum ya dinga turara jikinsa. Sannan gidan ma da yake ko ɗakin da yake sai a dinga turarawa da shi. Sannan kuma idan na ɓangaren shafawa ne, za a iya samun man habbatus sauda da zaitun da man habbur rashad, sai a haɗa su waje ɗaya, mai lalurar ya dinga shafe jikinsa ko a dinga shafe masa. To in Allah ya yarda za a samu waraka shi ma daga abin da yake cuta ce ta sihiri ko kuma na lalurorin aljanu. Abin da ya shafi maganin cutar asma, shi kuma za a samu zuma kamar rabin lita, sai ruwa kamar lita 2, sai albasa a samu guda biyu makimanta, Sai a yayyanka albasar a haɗa a ciki, a ɗora a wuta, a dinga ba su wuta a hankali. Idan ya dahu sai a tace, a dinga shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da yamma har ya ƙare. In Allah ya yarda za a samu waraka daga cutar asma. Sai kuma a samu man habbatu sauda a dinga shafe ƙirji da shi kullum da daddare idan za a kwanta. To mai lalurar asma in yi wannan haɗi, insha Allahu ta'ala za a samu waraka. Sannan muna ba da shawara ga waɗanda suke so su haɗa magani shine a dinga ƙoƙari ana siyan magani mai inganci. Za ka je kasuwa siyan habbatus sauda, a nuna ma kala uku, a ce wannan 150, wannan 200, wannan 700. Ko a nuna maka zaitun, a ce maka ga na 150, ga na 1000, ga na 1500, kuma duk yawansu ɗaya. Kai daga ji ka san cewa wannan mai tsadar ya fi inganci. Don haka idan ka siya mai ko magani ka buɗe ciki ka ga kwalabar ciki tsohuwa ce, ko ka ga kwalabar magani ga shi a jiki an rubuta zaitun amma da murfin Lacasera ko murfin Mirinda, ka san cewa kwalaba ce ta bola. Irin waɗannan abubuwa mafi yawa ba su da inganci. A bola ake tsintar kwalabar, a wanke, a haɗa abubuwan, a zo a zuba a ciki. A dinga daurewa a kashe kuɗi a siya magani mai tsada saboda inganta lafiyarka. Sannan idan ka je siyan magani ka dinga tambayar masu siyarwa tsakani da Allah su baka ainihin abin da ka nema, sannan kuma su baka magani wanda yake mai kyau. Kada ka je an ce ka haɗa magani da zuma, a je a dafa sukari a baka ka zo ka sha. Kamar mai ciwon siga, an san zuma ba ta yi masa illa, amma idan ya samu zuma mara kyau in ya sha za ta cutar da shi. Don haka a ji tsoron Allah masu siyar da magani, a dinga siyan abubuwa masu kyau masu inganci. Sannan wajen haɗa magani jama'a, a dinga ƙoƙari kowane abun aka ce ka sa cokali 2, to ka sa cokali 2. Idan an ce ka sha rabin cokali da safe rabi da yamma, to ka sha rabi da safe rabi da yamma. Kada ka ce bari ka sha cokali ɗaya ɗaya don lalurar ka babba ce. Idan an ce a sha sati 2 a je asibiti a yi gwaji, kada ka ce kai sai ka sha wata ɗaya sannan za ka je asibiti. Ka sha ainihin daidai yadda aka baka ƙa'ida sai ka je ka yi gwaji. Sannan kuma mafi yawa masu magunguna a asibiti suna discouraging ko suna kashe wa mutane gwiwa akan amfani da maganin gargajiya. Saboda haka kada ka yi la'akari da wannan ka ɗauka cewa ba za ka sha magani ba. In ka sha magani ba bisa ƙa'ida ba shine zai cutar da kai. Idan ka sha magani bisa ƙa'ida zai yi maka aiki. Idan ba za ka iya haɗa wani magani daga cikin abubuwan da aka faɗa ba kuma kana buƙata, to ka nemi wanda ya iya haɗa magani sai ya haɗa maka. Sunana Bashir Halilu Idris, lambar wayata 08162600700. Ina Goron Dutse a Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.